Idan mun gama amsa tambayoyi, mun yi abin da za mu yi kamar yadda aka saba duk shekara, a ba 'yan Hizba haɗin kai, za a yi layi da sunan marayu. Telolinmu mata sai su zo su ɗauki awo, maza maza a ɗauki nasu awon insha Allah, saboda mu fara ragewa, don na ga azumin bana da ƙarfinsa ya zo. Allah ya samu dace. Wannan take cewa, "Assalamu alaikum, don Allah malam ka taimaka min da addu'a, yaro na watan shi 8 baya gida." In ji abin da nake faɗa ko? Yanzu ya falla ya tafi, uwar bata san inda yake ba. Shine abin da na gaya muku, akwai 'ya'yan da gudu suke su bar iyayen. Ki duba baiwa Allah, maimakon a ce ta yi fushi, ranta ya ɓaci, tana cikin damuwa, tana cikin kaza, a'a, ba ta yi ba. Addu'a ma take nema a yi masa, Allah ya dawo mata da kayanta. To, ni kuma zan ce Allah da shi, kuma Allah shirye shi. Eh, Allah da shi, kuma iyayen duk wahala ba za su gudu ba. Ke dai da wahala ki ga uwa ta gudu ta bar 'ya'yanta. Ko an taba samu a nan garin? A'a, da wahala ki ga uwa ta gudu ta bar 'ya'yanta, da wahala. Amma 'ya'ya kam kullun shekara sai an kawo mana sun gudu sun bar iyayensu. Wannan ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wai da Allah malam, haka ne yaro in ya kai shekara 15 ya kai azumi, ya kai ya azumi?" Eh, ƙwarai, ya kamata ya fara azumi idan ya balaga a shekara 15 ɗin. Ko bai balaga ba ma ya kamata. Akwai ya kamata, akwai kuma dole. Azumi yana zama dole ga yaron da ya balaga. Wasu suna balaga shekara 15, 16, 17. To amma idan ya balaga, alamar balagan yaro shine zai yi mafarki yana saduwa da mace, kuma a mafarkin sai ya fitar da maniyi. To shine amfanin ku rinka kai 'ya'yanku makaranta, dan in sun ga wannan sun san cewa girma ya zo musu. Duk yaron da ya kwanta ya ga yana alaka da mace, kuma ya fitar da wani abu, to wannan girma ya zo masa, ko aure ya yi a lokacin zai iya samun ɗa ko ɗiya. Da haka sallah ta zama wajibi a kan shi, azumi ya zama wajibi a kansa. To amma wasu ba sa yin haka ɗin sai sun kai shekara 17, wasu kuma daga 15 ɗin ma. Kawai da yake sa ya rinka yin azumi, saboda magabatanmu yara tun suna ƙanana suke sa 'ya'yansu, yaran suna ƙanana ake sa su su kama yin azumi. Wani in ya kai azahar sai a ce ya sha ruwa, ana koya masa ne. Wani sai a bari a matse shi sai ya kai la'asar, in an ga zai galabaita sai a yayyafa masa ruwa a ɗan ɗura masa. Wani kuma yaron mai wayo ne, zai ɗauki buta zai shiga banɗaki zai kama ruwa daga fitsari, in ya ɗaga kan butan nan ba magana. Ni ma ina yaro ƙarami na tuno na taɓa yin haka. Da abin ina yaro fa na ce muku, yawwa, ina can ɗan ƙarami, na ga abun ya yi yawa, na ga bai zai yi, na shiga ban ɗaki na ɗan yi alwalata, na zuba ruwa na sha, na fito. Da aka zo buɗe baki kuma da muna gaba. Amma wannan yaro ƙarami, yawwa, kar a je a kai gaba a ce ai malam kare azumi yake. Wani yaro na a gida aka gaya mini ai in ya ɗauki azumi yana ɓuya ya je abin nan. Na shiru, na ga uwar, na ce gado ne. Ita ta ɗauka ina nufin ita ya gada. A'a, wallahi ban taɓa yi ba. Na ce gado ne dai kawai, ni na san me nake nufi. Allah ya mana kuwa. Malam, maraba da zuwa daga ɗalibai masu sharar masallaci. To Allah muku albarka.
Wasu ɗalibai ne masu sharan masallaci mata, kuna ƙoƙari, Allah muku albarka. Suka ce muna buƙatar sadaka Alƙur'ani mai girma. Allah ya ƙara maka lafiya da imani, Allah ya ji kan iyayenka da rahama, amin, wassalamu alaikum. To Allah ya muku albarka. Eh, zan bincika in tabbatar da ana share masallacin ko ba a sharewa, kuma zan nemo sunan ku. Eh, in Allah ya so da a ci gaba da tuna mini Qur'ani kam insha Allah za a same shi in ya tabbata ana sharan masallacin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, muna so a taya mu da addu'a. Jiya da daddare aka zo, eh, da daddare aka zo aka ɗauki kawunta, 'yan kidnapping suka sace kawunta. Kidnapping kuma a ina? A nan garin? A Jauro Tukur? A Jauro Bose? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya bayyana shi. Ina so in gaya muku wani abu. Kun ga wannan yan kidnapping din? Kar ku yi tsammanin wani yan kidnapping ne wanda suke cikin daji suke ɓoye suke wani abu. A'a, yan iskan gari ma suna yi. A anguwa kawai wasu yan iska za su haɗa kai in sun ga kana da ɗan wani abu mamora, da daddare a rufe ido a je a sace ka. Wani an ɗauke shi, ashe yana bayan gida, ana ta buga waya aka ce yana can dajin Birnin Gwari, ashe yana bayan gidansa a ɓoye. Wani kango aka kai shi, aka rufe idonsa kawai. Allah ya bayyana shi. Waɗannan mutane masu wannan ɗabi'a, Allah ka tozarta su, Allah ka wulakanta su, Allah kada ka biya musu bukatunsu, Allah kada ka ba su abin da suke so. Allah idan masu tuba ne muna musu addu'a, Allah ka sa su tuba. In ba masu tuba ba ne, Allah ka mana maganin su, kuma Allah ka shiga tsakaninmu da su. Kuma gwamnati tana da laifi, gwamnati tana da laifi, saboda mai mutum a kama shi yana satan mutane irin wannan, kawai ana sakaci ba a ɗaukan mataki a kansa. Ɓarawo aka kama a Lagos, a Lagos nan Lagos, ɓarawo in aka kama mutum ɓarawo wuta suke sa masa ƙone shi, taya suke sa masa. Sai suka samu sauƙi, sai aka daina yi. To yau ga wanda yake satan ɗan adam ma. Sai mutum ya saci mutane ya je ya kashe mutane kuma a kai shi kotu kuma ku ga yayi firi. Allah sauƙi. Allah shiryar da su, Allah ganar da su. Malam dan Allah ba ni da lafiya, a taya ni da addu'a. Ta ce tana da ciwon siga da hawan jini, dan Allah a taimaka mini da addu'a. Na gode, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya sa aljanna makomarsu. A sha ruwa lafiya, Allah ya ja kwananka da shekaru masu albarka. Amin, na gode, Allah saka da alkhairi. A zan ba da shawara, duk wanda yake da ciwon suga, ciwon suga yanzu ya zama ruwan dare, ba wani bakon abu ba ne ba, yawanci mutane suna da shi. To tunda ciwon ya zama mutane da yawa suna da shi, sai mutum ya rayu da shi. Me a ciki? Wani yana da shi, kai ma kana da shi, sai ka tambaya me ake so a yi a kula, me ake so a daina. To amma kina da ciwon suga, kin ki ki daina cin abin da aka hana a ci. Kina da ciwon suga, ba kya kula da shan magani, dole ciwon ya galabaitar da ke. Ciwo ne mai matsala, ciwo ne mai wahalan sha'ani, kuma wani lokacin ciwo ne da yake yana wahal da talaka sosai. To amma Allah ya kawo magunguna da yawa, ana warkewa ma. Ga magunguna nan da suke taimakawa, ba na bature ba, dan ni ba likita ba ne, amma wannan an jarraba ya tabbata yana da amfani. Duk wanda yake da ciwon suga, duk wanda yake da ciwon suga, namiji ko mace, cikin hanyoyin da zai samu sauƙi ko ma ya warke da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, bayan ya kiyaye abinciccikan da aka ce kar a ci, zaƙi dai ka nisanci zaƙi, kuma a rage cin abubuwa da suke carbohydrate, abinci mai nauyi, a ci abinci a kwanta da bacci, wannan haɗari ne, a daina yi. A samu ganyen shuwaka, an san shuwaka ko? Mai ɗacin nan, a samu tsamiya, da shuwaka da tsamiya, A murje wannan shuwakar da ɗacin nan, to sai a zuba mata tsamiya. Tsamiyan zai dashe wannan, zai rage ƙarfin, zai rage kaifin ɗacin. To sai a zuba a roba, ki mai da shi ruwan sha. Kafin a gama azumi zaki min albishir, wallahi in kin je zaki gwada ki ga jinin ma, zaki ga wannan din sugan ma ya sauka. Kuma yana maganin hawan jini da ciwon suga duka. Yanzu dan Allah, shuwaka babu a garin ku? Tsamiya babu? To ki gwada kawai ki mai da shi shine ruwan shanki. Yana da amfani sosai, musamman ga talaka wanda bai da halin da zai je sha magani. Kun ji misali na ɗaya? Shuwaka da tsamiya. A murje shuwakar, kun gane? A zuba mata tsamiya ya jiƙa, a sa shi a roba ko a kofi, kurin a rinka ɗan kurɓa. Yana da ɗan ɗaci-ɗaci da ɗan tsami-tsami da ɗan daɗi-daɗi. Za ki ga biyan buƙata da ikon Allah. Kuma inda hali a gwada ma sugan kafin a fara yi. E, murtsike shuwakan za a yi, a murtsike ta. In aka murtsike ta sai a sa mata ruwa, za ta yi ɗaci. Idan ɗacin ya yi yawa, a zubar da wankin farko, a sa na biyun, a murtsike shi. Ko kuma a rinka miyan shuwaka. Miyan shuwaka tana maganin ciwon suga. Ko a rinka fatan shuwaka, fatan shinkafa da shuwaka a ciki tana maganin ciwon suga. Shuwaka yana da amfani duka, yana kama kafa, yana kama ido, yana kama ina ko ina yana kama. Amma in kun riƙe wannan magani ne na talaka. An ji guda ɗaya? To ga magani na biyu na ciwon suga. An san zogale ko? To a nemi zogale. Zogale dai namu na gargajiya, a tsinko shi, a murje shi, a zuba ruwa, zai yi wani kore. A baki bai da daɗin ji, amma yana da magani sosai na hawan jini da ciwon suga. Shi ma a zuba shi a irin roba na faro, roba na suwan, ana kurba ana sha, za ki sha mamaki wallahi. Matsalar ku in an faɗa, in kun yi sau ɗaya biyu sai ku bari. A za a dawwama ne ana yi. Wannan masana masu bincike akan ilimin su suka faɗa, mu ma muka ji muke gaya muku. Kuma an gwada. Ni yanzu akwai ɗan uwana da na sani yana da larurar ciwon sugan nan. Kawai sai aka gan shi taras ya miƙe ya yi lafiya. Da ya bushe, ya yi baƙi, fari ne shi, ya yi kaza, amma yanzu aka ga ya yi ƙiba ya abin. Aka ce ya aka yi? Ya ce wallahi Allah ne ya taimake ni, ba da kuɗi mai yawa ba. Ruwan shuwaka da tsamiya nake sha, na lazimce shi, yanzu suga na kullun na gwada daidai yake. In na sha da yawa ma sauka yake shiga. To wannan ruwan zogalen yana da amfani. Kun ji magani na biyu? In ƙaro muku na uku? Kuɓewa. An san kuɓewa ɗanya ko? Tana da amfani ga mai ciwon suga. A rinka miyarta ana sharɓarta da gaske, bil haƙƙi da gaskiya. Ko kuma kuɓewar, a sami kuɓewa, sai a samu kofi na ruwa babba haka, sai a yayyanka tsakiyarta, a huda ta tsakiyarta, sai a zuba kuɓewan, ɗanyen kuɓewan a cikin kofin ruwan. To in ya kwana, washe gari in an buɗe za a ga ruwan ya yi yauƙi, fari ne amma ya yi yauƙi. To sai ya zama abu na farko da zaki fara sha, ko abu na farko da zaka fara sha, wannan ruwan kuɓewan. Shi ma yana saukar da shi sosai, ba sai an dafa ba, ya kwana a jiki kawai ɗanyen kuɓewa. Wasu masanan suna cewa yin miyan kuɓewan ma da yauƙin nan, wannan kuɓewan ana shan su, shi ma yana taimakawa ƙwarai. Kun ga waɗannan magunguna ne waɗanda suke masu sauƙi ƙwarai da gaske. An fahimci wannan? To dangane da hawan jini kuma, duk wanda yake so ya samu waraka daga hawan jini, ku daina cin gishiri, ku daina cin magi, ku yi haƙuri. In dai mutum yana da ciwon siga, ai tana da hawan jini, to daga cikin babban maganin da zai, duk abin da ya shafi gishiri ya haƙura da shi. A nemi wasu 'yan abubuwa na dabara da za a rinka amfani da shi, 'yan spices, 'yan ganyayyaki haka, ɗan kanwa da za a ɗan sa dai a ɗan samu ɗanɗano a baka. Ai shi daman ɗanɗanon baka ne ai da magi ɗin nan. Wannan likitoci ke faɗa, masana suke faɗa. Wani ya ce na gwada tun da na daina shan gishiri da magi a cikin abinci na, ya ce wallahi sai gashi jini na ya daina hawa. Wallahi na san wanda ya yi wannan. Taras yanzu ya ce ba sai na ga dama mana sha maganin hawan jini. Wallahi ina fatan kuna fahimta. Bari mu gama wannan. To ya za a yi? A cikin magin akwai mai ɗan sauƙin sha'ani kamar irin magin No, dunkulen No ɗin nan, an san No ko?
To shi yana da ɗan sauƙin gishiri a cikinsa, kuma dai likitoci suna cewa yana ɗan dama-dama. To mutum zai iya sa shi dan yana son jin ɗanɗano, sai ya sa kaɗan a cikin abincin, kaɗan. Kuma Allah ya taimaki mutum yana ɗan dama, ya ɗan sa ɗan ƙashin miya, ɗan kifi a miya, ko baka sa magi ba, ƙanshin kifin da zaƙin kifin da zaƙin nama zai maye maka zaƙin magin. Daddawa kuwa ai ita ce maganin komai. Daddawa ɗin nan inda za a rinka sa ta a miya, a haƙura da saka magin, ko a sa shi ɗan kaɗan, to wallahi za ta biya mutum buƙatar ɗanɗanon baki. Kun ga yanzu waɗannan magunguna ne na me? Na talaka da zai iya amfanuwa da su. Motsa jiki, motsa jiki, me motsa jiki? Duk wanda yake cin abinci ya kwanta ba zai warke ba daga wannan hawan jini da ciwon suga. Dole sai an yi motsi, a tashi a dan tattaka, a yi tafiyan kafa, a je unguwa da kafa. Yanzu wata tsohuwa ta zo mana nan bara, shekara ta 100 da wani abu, amma daga nan take tafiya har zuwa Jawar Musa, Jawar Tukur, tashan Magare da kafa. Me ya jawo mata wannan? Tafiyar kafan da take yi, Allah ya taimake ta, tafiyar kafan da take yi ta samu lafiya. Da haka wahala ɗin nan duke gani, tafiyar kafa da motsa jiki yana taimakon mutum ya bashi lafiya. Kuma ciwon suga daga cikin abin da yake magance shi motsa jiki. Yasa da wahala ki ga ɗan ƙwallo yana da ciwon suga. Da wahala ki ga mai aikin wahala da mai aikin gini, mai faskare, mai noma yana da ciwon suga. Mai sunkuyawa yayi aikin wahala yayi gumi ɗin nan, da wahala ya wannan. Duk yarinyar da take da kazar-kazar a gida, tana yawan shara, tana yawan takawa da kafa, tana da wahala kiga taka mu da wannan. To yawanci cututtukan namu a cikin abincikan mu ne, kuma gata ne yake sa suke samun mu. So da Allah ya kamata a kula da wannan sosai, a rinka motsa jiki, a rinka dan shan magani daidai gwargwado. Wannan na gargajiya ne na gaya muku, na bature kuma in kun je asibiti duk za su ba ku. Kar ki taɓa ta da hankalinki wajen kina da ciwon hawan jini ko ciwon suga, kai ya dame ki. Ciwo ne da ake ta yi, kawai a nemi magani a ta waraka. Wani ya shekara 60 da ciwon suga a jikinsa bai mutu ba. Wani ya shekara 40 da hawan jini a jikinsa bai mutu ba. A kula, a sha magani, a kula da ka'ida. Shikenan, Allah ganar da mu. Allah ya baki lafiya. Wata ta ce ulcer kuma, na ce ai ba magani na zo sayarwa ba a garin nan kuma. A banni haka. Eh, sai wata rana kuma shi ma zan muku bayanin na ulcer din. Wahala ce ta sa muka gano maganin gargajiyan nan. Kuma ina gaya muku waɗannan magungunan suna da amfani sosai, ku gwada ku gani. Sai kin zo kin yi min albishir insha Allah. Malam ka zo lafiya? A ƙwarai kuwa, ga nan kina gani a gaban kina karatu. Magana ne akan mahaifana ko mahaifiyana. Malam ina so ne mu yi magana ni da kai, ba zan iya rubuta a takarda ba. To ba damuwa insha Allah ta'ala, dama tambayoyin ba dole ne kowanne sai an rubuta an ji a duniya ba. Sai ki samu yan hizba, sai mu ga yadda za a yi ki zo in saurari bayanin ki insha Allah. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah kuma ya biya buƙata. Abu na ƙarshe da za mu yi shine yan tambayoyi da za mu yi da amsoshi da za a bayar na karatun da aka yi, sai kuma karɓi sunan yan marayu insha Allah.